Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tasha, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion a wannan littafi.
Let me examine. Tashi ya matsa gaban kwamfutar shi sannan ya ce mata ta taso ta kwanta kan gadon da ke ofis ɗin. A hankali ta miƙe ta isa kan gadon. Kallon su kai Abu Turab ke yi, ganin yadda take ta gyara hijabin jikinta ba ta so a ɗage. Sai da likitan ya yi 'yan gwaje-gwajen shi sannan ya dawo kujeran shi. Ya zauna yana kallon Abu ya ce, "Is she married?" Kai kawai Abu Turab ya gyaɗa masa. Likitan ya ce, "Alright, she is having menstrual cramps, which is caused by the condition of the reproductive tract, such as the endometriosis, uterine tissue that affects outside the uterus. It also happens because the contractions in the uterus or womb, which is a muscle, if it contracts too strongly during her menstrual cycle, it can press against nearby vessels. Abu Turab ya ce, "But can it be avoided or controlled? I mean the pain." Murmushi likitan ya ce, "Well, yeah, it can. The pain usually stops when they get married or even after delivery. So maybe when she delivers, as you say, she is married and she still encounters the pain. If it is a mild menstrual cramp, she should take aspirin or another pain reliever, such as ibuprofen, or it's for the best relief as soon as bleeding cramps start." Kallon inda take kwance ya ga idonta na lumshe sannan ya juyo yana jin sharhin da likitan ke mishi. Kowa da inda ƙwarewarsa take. Ya kalli doctor ya ce, "Doctor, but there any home remedy for it, like first aid treatment?" Kai likitan ya gyaɗa ya ce, "It can also help placing a hot pad or a hot water bottle on her back or lower tummy, taking a hot water." Ajiyar zuciya Abu ya murmushi. Likitan ya ce, "It's normal, you should not worry, just that other experience more pain. I will be giving her an aspirin injection now. She will be okay." Miƙewa ya isa inda take kwance ya shiga haɗa alluran da zai mata. Ji ta yi kamar mutum na tsaye a kanta. Hankali ta buɗe idonta kan allurar da ke hannun likita, idonta ya faɗa. A zabure ta miƙe tana girgiza kai da murmushi a fuskan shi ya ce, "It won't hurt much, young lady." Hawaye kawai take yi tana kallon Abu. Tasowa shi ma ya dawo gaban gadon yana mata wani irin kallo. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Abu, allura zai min, bana so, zai daina min da kanshi after some days." Riƙo ta ya jikin shi ya ce, "She said it won't, close your eyes." Rintsa ido. She said it won't, close your eyes. Rintsa ido ta yi, shi ya janye hijabin da ke jikinta. Ƙanƙame shi ta idon ta rufa har aka tsikara mata allura. Sai da aka gama ya ɗago ta, drugs likitan ya musu prescribing, daga nan suka yi mishi sallama suka wuce. Shi ya taimaka mata har wajen mota sannan ya zaga ya shiga shi ma. A wajen wani sai da abinci ya tsaida motar shi. Jiyawa yayi suka haɗa ido da ta yi maza ta janye nata. "I'll be right back," ya faɗa mata sannan ya wuce. Kafin ya dawo har ta yi bacci don ciwon da ya fara sake ta. Ganin tana bacci ya sashi murmushin da bai san dalilin shi ba. Ya shiga motar ƙoƙarin gyara mata kwanciya ya a hankali ta buɗe idonta. Baccin ta kalle shi yana kallon ta, she slept back. Gyara kwanciyar ta ta ci gaba da baccin ta. Har suka isa gida a hankali ya shiga tashin ta bayan ya gama parking. Limsassun idanunta ta buɗe ya ce mata, "We are home." Jiki ba ƙwari ta sako ƙafa waje ta fito. Shi ya ɗauko ledan magani da abincin da ya siyo ya biyo ta da shi a baya. Ɗakinta ta wuce kai tsaye ta faɗa gado ta ci gaba da baccin ta. Ajida kam suna barin gidan da ma ta shige ɗakinta da gudu tana rusa kuka, ta ɗauki wayarta ta shiga kiran layin uwarta. Sai da ya kusa katsewa aka ɗaga, ta fashe da wani matsanancin kuka daga ɗaya ɓangaren uwar tata. A ruɗe ta shiga cewa, "Subhanallahi, lafiya Ajida, me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Wayyo mami, ni na gaji da wannan wahala da nake yi kan Aliyu. Mami, ina cikin tashin hankali don ga dukkan alama wallahi aiki ya lalace gaba ɗaya. Sai kin ga abin da yake min yanzu, wulaƙancin yau daban na gobe daban. Ga shegiyar da ya dawo tare da ma, na rasa yadda zan yi da ita a gidan. Yanzu haka fa tare suka fita don iskanci, wai tana al'ada, ta ishe mu da kuka a gida. Sai kin ga wulaƙancin da ya min da na tambaye sa inda za su. Wayyo ni mami, kar ta ƙwace man miji."
Ya ji yana sha'awar aurenta, don wallahi sai kin ga yadda ta iya girki yarinya. Cikin matsanancin kuka ta ƙara maganar. Mami ta ce, "Ke dai shashasha ce wallahi Ajida. Ina ruwanki da wata 'yar iska can? Ke da zaki turo kuɗi mu koma ga bawan Allah can a san abin da za a yi. Da ya niyyar aurenta ai ba ke zai aura ba, ita zai aura, tunda sun fi kusa. Can munafukai, can munafukai kawai. Da an haɗo shi da ita ne don take maki leƙen asiri, ke kuma ya baki gane ba har zaki wani ɗaga hankali. Ke da zaki saita ma shegiyar zama ta ji zaman gidan ma ya ishe ta. Yarinyar da ba wani kyau gare ta ba in ban manta ba, sai wani dogon hanci kamar tsiya. Me kuma zaki damu kanki? Yana da kamar ki fara doguwa siririya kyakkyawa, ga gashi gashi har gadon baya. Yanzu dai ko kuɗinsa ya kama ki ɗauka kawai, ki ɗauko ki turo mu san abin yi. Ita kuma shegiyar ki daina ɗaga hankalinki kanta, ba za ta daɗe maki a gida ba. Na san abin da zan yi." Aisha tana share hawayen idon ta ce, "To shikenan Mom, zan turo ko zuwa gobe." Nan Mom ta dinga mata huɗubar tsiya tana da digestion har ta ji tsayuwar motar Abu Turab ko kan ta fito har Batul ta shige ɗaki dama. Hakan ya sa ta nufi stairs suka kusa cin karo da shi. Kallo da ya yi mata ya ga yanda idonta ya kumbura saboda kuka, ya bi gefenta zai wuce, ta sha gabansa tana masa kallon raini ta ce, "Wallahi yau sai dai ka zaɓa, ko ni ko waccan karuwar a gidan nan. Idan ba karuwanci ba don tana jini har sai ta so ka sani tana wani murƙushe murƙushe tana kana ɗaukar ta, ta ina ta zama muharramar ka? To Allah ba za ta kwana mai a gida ba yau. Ka je ka biya mata Hausa banda ta fasa babu abin da zuciyarsa ke yi." Acting gently ya ce, "Ba na hanya in wuce." Tana masa matsiyacin kallo ce, "Na ƙi, sai ka zaɓi ko ni ko karuwar can." Cikin kakkausar murya ya ce, "Za ki sa na miki abin da ban taɓa maki ba Ajida." Wani shewa ta sake ta ce, "Ka daɗe baka yi ba Aliyu. Uwar miye baka min ba daga cikin wulaƙancin ka har." Bata rufe baki ba ta ji saukar lafiyayyun mari har biyu, shaƙe ta ya ja tun daga sama har suka sauko ƙasa, ya jefar da ita ya wani irin pole da ita. Ai daina gani sai na 'yan daƙiƙu. Bin ta yayi yana huci, ya kuma fisgo ta ya ce, "Don kaza kazanki ke kika koya mata karuwancin?" Cikin tsawa ya ce, "An sami kar in sumar da ke a nan. Kin san matsayinta a gidan nan kike kiranta da karuwa?" Jefar da ita ya kuma yi ya nufi sama yana huci. Ɗakin shi ya shiga bayan ya kwashe ledojin da ya zubar corridor tun lokacin da Aji ta fara mishi shirmanta. Babu abin da yake buƙata irin ya watsa ruwa a lokacin. Toilet ya wuce ya sakarwa kanshi hot shower har sai da ya ji ya fara komawa daidai sannan ya fito daga cikin. Alwala ya yi a sink sannan ya fito cikin toilet ɗin. Gaban vanity table ya tsaya ya shafa mai sannan ya fesa turarukan shi masu ƙanshi. Closet ɗin shi ya buɗe ya ciro farar jallabiya cikin jerin jallabiyoyin da ke a ciki. Zirawa ya har zai fita idon shi ya faɗa kan ledojin da ke ajiye a ƙasan ɗakin. Ɗan tsaki ya ja ya kwashi wasu daga ciki ya fice waje. Ɗakin Batul ya wuce kai tsaye, tura ƙofar ya shiga. Tana kwance kan gado ta kifa cikinta, rabin ƙafanta duk ya sako daga kan gadon. Ɗan tsaki ya ja ganin bacci take yi, ya ajiye ledojin da ke hannun shi ya fita. Makulli ya sa wa ƙofar ɗakin ya rufe sannan ya sako ƙasa don tafiya masallaci. Bai tarar da Ajida ba falon ba, ya fice masallaci. Sai da aka yi isha sannan ya shigo gidan. Wutan falon ya kashe ya haura sama, har lokacin Batul na bacci. A hankali ya ɗan taɓa ta alamun ta tashi. A hankali ta buɗe idonta daga nauyayyen baccin da take yi. Ganin shi a tsaye sa ta yi maza ta miƙe zaune. Har ya ce, "Tashi ki ci abinci ki sha maganin ki." Baki ta buɗe za ta ce mishi ita ba ta jin. Wani kallo da ya bi ta da shi ne ya sa ta zumburo baki ta miƙe a hankali. Yana tsaye ta shiga toilet ta brush ta fito kamar za ta yi kuka. Lokacin da ta fito daga toilet ɗin dan har ta fara bleeding kuma bata san inda za ta samu pad ba. Har lokacin da hijab a jikinta, kan gadon ta koma ta zauna ta ɗarare tana tsoron bata bedspread ɗin. "Ni zan tashi in kawo miki abincin?" ya tambaye ta yana jifanta da wani irin kallo. Jiki a sanye ta miƙe za ta sako daga kan gadon da take. Dogon hijabin da ke jikinta faɗuwa ta yi ƙasa, ji kake tim. Yar ƙara ta saki da ya sa Abu saurin ƙarasa wajen ta. Ɗago ta yi yana kallon ta idonta da ya cicciko ya ce, "Come on, kin cire hijabin nan ko sai na ɓata miki rai yanzun nan? You are bothering me fa a gidan nan." Rau-rau ta da idonta tana tsoron ta cire hijabin da ke jikinta ko ta yi stain kayanta. Ganin ta tsaya ta ƙi yin abin da ya sa ta ya sa ya ɗage hijab ɗin yake ƙin cirewa. Yar ƙara ta saki ta durƙushe a wajen. Bince ya kamo ta ce, "Ina miki wasa ko?" Kai ta shiga girgiza mishi tana hawaye ya ce, "A kuka ma kika sami daman yi." Sulalewa ta shiga ya ɗaga riƙon da ya mata Za ta yi ƙasa ya yi wani fusgo ta yana mata mugun kallo ya ce, "I will slap you right now, me ke damun ki?" Shiru ta yi ta kasa mishi magana. Tsaki ya tura ta, "Tashi ki ɗauki abincin nan," ya faɗa mata a tsawace. Jiki a sanye ta tashi ta isa inda ledojin suke tana hawaye. A hankali ta shiga buɗe ledan pad, ta fara cin karo da ajiyar zuciya ta sauke ganin pad ɗin a ciki. A hankali ta ɗago idon ta ga ita yake kallo a tsaye. Harara ya sakar mata da ya sa ta yin saurin ɗauke kanta. Maza ta yi ta ciro pad ɗin daga cikin leda ta miƙe da sauri ta shige toilet ta banko ƙofar bin inda ta biye da kallo. Tsaki ya tare da girgiza kai, sai kuma ya murmushi ya fita daga ɗakin. Falo ya koma ya kwanta, remote ɗauka ya powering tibin. Yunwa yake ji amma ba zai iya tashi ba. He is so stressed. Kitchen ya koma ya haɗa kofi, sannan ya dawo falo ya jinginar da kanshi kan sofa yana kurɓan kofi ɗin shi. A hankali tasha ya canza daga Chelsea zuwa NAT. Aji da ke kallon TLC ɗan tsaki ya ja tuna da ya da ita da shirmen da ta ga mai yi mishi ɗazun. Ko kaɗan bai yi nadamar abin da ya mata ba don ta kai sa bango. Iska ya furza daga bakin shi ya ci gaba da shan kofinsa. A hankali ta baya ya ji an rungume shi, ko ba ƙanshin turaren da baya san ita ce ya ɓata rai. A hankali cikin rai ta ce mishi, "Babe, fushi kai?" Kin kula ta kamar bai san tana wajen ba, sai dai he was so surprised, bai yi tunanin za ta sauko da wuri haka ba.
Usual of fama kawai, sai dai if she's up to something. Zagayowa ta yi ta gaban shi ta zauna kan cinyar shi tare da sakalo hannayenta duka biyun wuyan shi. Ta ce, "Babe, I'm so sorry." Ci gaba da kallon shi kamar bai ji me take cewa ba. Fuskanta ta kawo daidai na shi, "Talk to me mana babe, I'm truly, wallahi sai daga baya na ga ban kyauta ba, forgive me please, in dai akan." Kasa ambaton sunan ta yi, cije leɓenta ta yi, daga baya ta ɗan yi murmushi ta kalle shi ta ce, "In dai akan Sister Batul ne, I promise ba za mu sake samun matsala ba." Rintsa ido ta yi jin sunan Batul ya fito daga bakinta. Da mamaki shi kamar yake kallon ta jin ta ambaci as her sister. Anya Aji da bata da brain disorder ma kuwa? Ƙara shigewa jikin shi ta yi ta ce, "Yes, our sister, I mean it, I was so stupid da na dinga yin abubuwan da na yi maka. I don't know what came over me that I reacted that way calling her names, but babe, I promise you ba zan sake ba. Kai haƙuri ka ji, I was just being pessimistic about her, thinking zaka so ta if she sees her, but yanzu I have realized my mistake. She's like a sister to me also. I will gladly care for her in my house. I promise." A hankali ta ƙara magana ta ɗago kanta tana kallon kyakkyawan fuskan shi. Lumshe idon shi sannan ya buɗe su, rungume shi ta sake yi, murya can ƙasa ta ce, "Trust me, babe." Rungume ta shi ma yayi sosai, ya lumshe ido ya ce, "Why did not you realize it since then? But anyway, I'm happy that you finally realize it. Kin ga yarinyar nan ba ta da matsala, na san she will be obedient to you. In dai har kika kwantar da hankalinki kika ja ta a jiki, za ki ji daɗin zama da ita. I'm also sorry for everything, honey." Kai ta gaɗa mishi ta ce, "Ni ma na san ba ta da matsala, babe. Ban san sharrin shaiɗan kuma da irin son da nake yi maka, I can't risk seeing you with another woman. Zan iya mutu." Hannu ya sa a bakinta ya ce, "Shh, I will always be yours alone." Kallon shi ta ce, "Promise." Bakin shi ya ɗara a kana tare da janyo ta jikin shi. Sai da ya gaji dan kan shi ya saki ta, kangame shi ta jikinta ta saki wani mugun murmushi. Hirar da suka gama da mom ɗazu ta nuna. Da kuka dama ta shiga ɗakin bayan Abu ya haura sama ya bar ta falo. Waya ta ɗauka ta shiga neman layin mom, bugu biyu ta ɗaga. Wani irin razanannen ƙarar ajiye ta saki da har ya tsorata mom ɗin ya sa ta janye wayar daga kunnenta. Tana tabbatarwa ko da Aji da take waya. A rikice ta maida wayan kunnenta ta shiga ta ce, "Ke, daina shirmen nan ki min magana, me ya faru kuma?" Cikin shashsheka ta gama zayyane wa mom yadda aka yi, da mamaki da tsoron jin abin da Aji ta gama faɗa mata. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wani rashin hankali ne ya kai ki zagar mishi yar uwa har da ce mata karuwa a gaban shi? Ke kin san halinsa, me ya kai ki yin abin da har zai dake ki? Wa ma ya ce ki je ki tafka wannan haukan wai?" Cikin shashsheka ta ce, "Mom, ni ban san ya zan yi ba ne, I was furious a lokacin. Raina duk ya gama ɓaci, ba zan iya jurewa ba, shi yasa na mishi wannan haukan. Ko ba komai dai ai shi ma ran shi ya ɓaci, sai ita wannan yar iskar da na samu na layin hannunta kanta, wallahi da sai yadda Allah ya da ita. Don tsanar da nake mata baya misaltuwa." Katse ta mom ta yi da cewa, "Na ji, ya isa. Ɗazun nan su Zainab suka wuce Chad. Kuma dukkan aikin namu na tura su don ni daɗin ku ya hana ni zuwa. To yanzu abin da nake so da ke, siyasa za ki shiga yi masa, ki nuna masa kin yi kuskure kuma kin gane laifinki, amma hakan ba zai sake faruwa ba. Ki nuna mishi kina ƙaunar ita yarinyar sai ya aminta da hakan. Ita ma ki nuna mata ƙaunar har sai mun samu mun yi maganin su shi da ita dukkansu da ma duk wani munafiki da ke gefe. Ni yanzu Haka ba kuɗi hannuna, kuma Dad ɗin rabon da ya bani kuɗi har na manta, don cewa bai san me nake yi da su ba, wai har sai na nuna mashi abu ɗaya da na tsinana mai amfani da na yi da kuɗin. Yanzu haka na yi niyyar kiran ki in miki bayani akan tafiyan su Zainab ɗin, sai kika riga ni. Kuɗi kawai zaki turo. Har Zainab ɗin ma wani senator da ya zo wajen babanku ya ganta ya ce yana son ta, amma kuma yana da mata. Sannan babanku ya ce ya turo don ya bashi ita, shine muke son mu san yadda za a yi da matan nashi, don ba zan yarda da kishiya ba. Kinga kina turo kuɗin sai a yi komai a gama. An jefa tsuntsu da dutse ɗaya. Hankalin Ajida ne ya fara kwanciya jin bayanin da Mom ta gama yi mata. Ta ce, "Mom, wannan kuɗin duk ba matsala ba ne. Yau da safen nan ya rubuta min cek ɗin miliyan 3. Ya ce mishi ina buƙata, ban ma je na yi cashing ɗinsu ba a bank. Zan turo sai a yi abin da ya kamata, amma Mom, ɗayan ɗayan ne ban iyawa wallahi, na tsane ta yadda baki zato. Ba zan iya nuna ina son ta ba, kawai in an samu an yi abin da za a yi, ta tattara nata ta bar min gida." Tsaki Mom ta ja ta ce, "Ai kin ji ki, to ki je ki abin da kika ga dama tunda ba za ki ɗauki abin da na faɗa miki ba." Cewa ta yi, "Mom, ba haka ba ne, kawai ni kallon ta ma ba na son yi ne." Mom ta ce, "Na fahimce ki, amma kowane mutum yana son a so ɗan uwan shi. Da hakan sai ya daɗa kyautata miki. Kin ga ko da dalilin da zaki more shi, bare shi da ke son ƴan uwan shi. Lokaci ɗaya zai iya rabuwa da ke ya maida wata gurbin ki, amma ƴan uwan shi bai taɓa iya canza su. Shi yasa nake so ki nuna mata so." Cikin hanzari Aji ta ce, "Mom, a bar wannan magana, ni yanzu zan turo komai a gama." Ta tsorata da jin da ta yi za a iya canza ta. Mom ta ce, "To shikenan, yanzu ki tashi ki shirya ki je ki ba shi haƙuri, ki nuna kin yi nadaman duk abubuwan da kika yi." Wani munafikin murmushi sai ta sake shigewa jikin shi da ta dawo daga tunaninta. Shi kam Abu Turab tunanin yadda zai yi da Batul kawai yake duk randa a ce ta gano ita ɗin matarsa ce, ya san gidan nan sai ya yi masa kaɗan. Tunanin Batul kawai yake yi zamansa a wajen. Ajiya ta kalle shi ta ce, "Babe, na fara jin bacci, mu je mu kwanta." Kallon ta yayi dan shi sam baya jin bacci, Batul ma kawai yake son gani ya ga halin da take. Ya ce mata, "I'll be coming there, bari in gama program ɗin nan, it's interesting, I'll meet you up there." Peck mata, daga haka ta miƙe ta yi hanyar stairs. Har ta fara tafiya ta jo ta kalle ta ce, "Babe, I will check on my sister before leaving." Da wani munafikin white smile shimfiɗa fuskanta da kana gani ka san yaƙi take. Kallon ta kawai har ta juya ta tafi, ya sauke ajiyar zuciya. Kiran sai ce, "Allah ya sa har cikin ranki, Ajida." Batul kan bayan ta saka pad ɗin sai da ta leƙo kanta ta ga ya bar ɗakin, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta fito da mugun yunwa take ji. Direct wajen ledojin ta nufa, ta tsuguna wajen ta shiga buɗe su. Na farkon drugs ɗinta ne ciki. Matsar da su gefe sai ta buɗe sauran, da murna ta shiga buɗewa ganin abincin favorite restaurant ɗinta ne. Pack ɗin ta buɗe ta ga roast chicken, lavender, apricot honey. Ɗayan bowl ɗin ta duba ta ga starter ne, green apples, turnip sai watercress. Wani irin farin ciki kawai take yi. Ɗayan pack ta sake dubawa, pasta ne with shrimps kebab. Babu ɓata lokaci ta tashi ta wanko hannunta, ko using spoon ɗin ma ba za ta iya ba. Sai da ta ci ta ƙoshi ta maida ledojin gefe, ta tashi ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet, ko da kan maganin ma bata bi ba. Ta shiga ta yi wanka abinta, ko fito ta fito kenan ɗaure da towel ta ji an turo ƙofar ɗakin. A razana ta ɗago kanta. Wacce ta gani tsaye bakin ƙofa ya sa hanjin cikinta mugun kaɗawa. Aji ta ƙaraso, "Sannu sister, ya jikin?" Kasa cewa komai Batul ta yi, sai kallonta take, kuma da ganinta ka san a tsorace take. Aji ta damu da hakan ba, sai ma murmushi da take ta ce, "Amma kina da pad kuwa ko in ɗauko maki a ɗaki?" Batul ta sunkuyar da kanta da ƙyar ta ce, "Ina da shi." Aisha ce, "To Allah ya sauwaƙe, kin sha magani kuwa?" Batul ta ce, "Yanzu zan sha." Aisha ta ce, "To sannu, ni na tafi in kwanta, sai da safe." Batul ta kalle ta don har lokacin ta kasa yarda Aji da ce. A hankali ta ce, "To sai da safe, na gode." Aji ta ce, "Yauwa," sannan ta fice. Batul ta sauke ajiyar zuciya ta isa inda kayanta yake cike da mamakin Ajida. Lotion ta shafa, sannan ta shafa turarukan masu sanyin ƙamshi, ta fiddo wani sabon sleeping gown ɗinta mara nauyi mai ɗan ƙaramin hannu ta sa. Ta zura gashinta cikin net, ledan maganinta ta buɗe ta fiddo magungunan ta sha, sannan ta ajiye su gaban mirror. Ta nufi switch ɗin ɗakin ta kashe wuta kenan don kwanciya za ta yi aka buɗe ƙofar ɗakin. Kin kunna wutan ta yi don bata san ya ganta da ba hijab, kuma ta kasa barin wajen. Ya shigo ɗakin ya rufe ƙofar, da sauri ta nufi inda hijab ɗinta yake za ta ɗauka. Yayi saurin fisgo ta yana mata irin kallo cikin duhu ya ce, "Wai me kike ɓoye min da ban sani ba a jikinki? Baki sanin muhimmancin hijab sai na shigo ɗakin ki don rainin wayo ko?" Ƙoƙarin ƙwace kanta ta shiga yi a hannunsa ya ce, "Still, stay still, kar in mare ki." Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba. A hankali ya ce, "Ya cikin?" Kin cewa komai ta ya ɗago kanta ya ce, "I'm talking." Ta rufe ido kamar yana ganin ta.
Murya can ƙasa ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Sure." Shiru ta, bata ce komai ba. Ya ce, "Ko kina son a maki massaging?" Da sauri ta ce, "No, na samu sauƙi." Murmushi ya yana kallon ɗan ƙaramin bakinta da ke motsi a hankali ya ce, "Sure." Runtse ido ta ta janye hannunta za ta bar wajen, ya fusgo ta jikinsa. Wani irin faɗuwar gaba ta jikinta a jikinsa suka ji an buɗe ƙofa. Can corridor sake ta yi da sauri ya juya ya nufi ƙofa. Yana fita ɗakin Batul a corridor ya tarar da Ajida a tsaye. Wani irin kallo ta bishi da shi ganin ya fito ɗakin Batul. Baƙin cikinta ta shiga dannewa don ba ta son ta yi anything stupid. Murmushi yake yi ta ce, "Babe, na ga har na fara bacci baka shiga ba, shi ne ce bari in fito in duba ka, ashe kana ɗakin sassamu." Ta faɗi da wani irin expression shimfiɗa a fuskarta ta sake kallon ɗakin, hannunta ya kama ya ce, "Yeah, ita na shiga dubawa, kin san ba ta jin daɗi." Ta ce, "Haka ne, ni ma sai da na shiga na duba ta before in shiga ciki." Ya ce, "Kin kyauta." Ya rungumo ta jikin shi suka shiga ciki. Batul kam yana fita ta taɓa baki ta faɗa gado, ko yunƙurin rufe ƙofar ta bata yi ba, ta yi kwanciyar ta. Don ko ta rufe in ya tashi buɗewa ke. Addu'ar bacci ta yi ta tofa jikinta da shi. Bata fi minti 10 a kwance ba bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 5 daidai ta tashi da addu'a bakinta tana zaune kan gadon har 5:30, sai ta ji an idar da sallah ta miƙe ta shige toilet. Wanke toilet ɗin ta fara yi tukuna ta yi wanka, mayukanta ta shafa, ta gyara gashinta ta tufke da ribbon. Tsayawa tunani ta yi na kayan da za ta saka. Wani gown ɗin atamfa ta ciro ta saka, ta fesa turarurruka. Ta gyara gadonta ta kunna electric burner ta saka turaren wutan. Lokaci ɗaya ɗakin ya ɗau ƙanshi. Saukowa ta yi ƙasa ta shiga kicin, wutan ta kunna ta ga kicin ɗin na nan yadda ta bar shi. Shiga ta yi ta gama examining komai ta ga me za ta dafa. Fridge ta buɗe, nan ma ta ciro nama ta ciro ta shiga haɗa. Ta yi peanut butter smoothie, garlic egg muffin, sannan ta yi apples pepper soup. Abu Turab na dawowa masallaci ya ga wutan kicin a kunne, sai dai bai bi ta kan kicin ɗin ba, ya wuce sama don a tunanin shi Aji ta sauko ta yi wani abin. 7:30 Batul ta gama duk abubuwan da za ta yi.
Kash mai sauraro, yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi, sai mun sake haɗuwa.